Ya mana tawfiki. Akwai muna jajantawa zuwa ga mutanen Nijar bisa abin da ya faru da su na iftila'in juyin mulki. Muna da masoya da dama a Nijar, muna da 'yan uwa, kuma muna da wato ainihin jagororin sunna da dama a can. To saboda haka duk abin da ya taɓa Nijar to ya taɓa Najeriya. Ko? Tuntuni matan muna yara ana cewa Nijar da Najeriya. Ko ba haka ba? Kuma dama mu Nijar da kuke ganin ta ai kusan duk hada muke, kawai turawan mulkin mallaka ne suka raba mu. In ba dan turawan mulkin mallaka ba ne, ai da Nijar dai ta zama ɗaya daga cikin jihohi na Najeriya kawai. Ko ba haka ba? To amma ba haka aka so ba, domin in ka lura addinin mu kusan duk ɗaya, al'adar mu haka, kaso 90 da nawa nasu duk musulmi ne. Kuma ga su mafi yawancin Ahlus sunna ne. Sunna ta shiga Nijar fiye da yadda kake tunani. To saboda haka duk abin da zai faru da mutanen Nijar to dole mu bakin ciki, dole kuma mu taya su alheri. Wanda yake Najeriya ya ji abin da ya faru a Nijar zai ji kama a Najeriya ake abin. An fahimta? Saboda haka muna taya 'yan uwa, abokan arziki da dukkan wanda muka sani da wanda ba sani ba jajen abin da ya faru. Allah ta'ala muke roƙo ka tsare mu daga irin fada cikin wannan fitina. Wasu suna fata wai ya kamata wai saura Najeriya, Allah ya kawo ta Najeriya. Wato mutane ba su san me ke faruwa ba fa. Eh? Shi fa juyin mulkin nan da kake ganin sa galiban baya faruwa a iya hasashe na. Wannan ra'ayina ne nake fara. Galibi juyin mulki baya faruwa sai akan nagartattun shugabanni. Ko ba haka ba? Kuma galiban juyin mulki baya faruwa galibi sai a ƙasashen musulmi. Haka ne? Ni ban sani ba ko ni kadai nake wannan hasashen. Galiban sai a ƙasashen musulmi. To sai sa dan daga nan ne za ka gane cewa wa'innan abubuwa da turawan mulkin mallaka da sauran abubuwa wanda za a ce gashi gashi, to za ka gane cewa ‘yanci ne aka ce an bayar, amma har yanzu ba ku da ‘yanci. Amma a baki dai an ce kuna da wa? Kuna da ‘yanci. Yanzu ko Najeriya ba an ce tana da ‘yanci ba? To amma komai ne Najeriya take iya yi dangas daka da kanta? Ba komai ba ne. Akwai abin da in Najeriya ta yi yunkura za ta yi, in turawan mulkin mallaka ba su yarda ba zai yiwu ba. Ba zai yiwu ba. Duk dokar da ake cewa doka ce, duk doka ce ta ƙarya ta yaudara. Amma su kansu sun san cewa me ana maganar yanci ne, amma ba yanci har yanzu. Har ma rayuwar da ake a ƙasan nan, ya rayuwar ma da ake a lokacin da ake bayin ya ma fi daɗi sama da rayuwar da ake ciki yanzu. Domin yanzu cikin bautan ma ake. Saka mutanen da suke maganar juyin mulki a Najeriya, to gaskiya ba su yi mana fatan alkhairi ba. Kuma ku sani juyin mulki galiba in zai faru sai yana faruwa ne a galibi akan shugabannin da suke amfanan ku. Duk mutumin da zai bi ra'ayinsu ko zai yi zalunci ko ya hana na ƙasarsa ci gaba, shikenan sai su gyale shi. Amma duk mutumin da zai kawo ci gaba a ƙasarsa, duba dai Libya, ka kalli Gaddafi abin da ya faru. Duba dai Sudan, ku ga abin da ya faru. Duk wayannan fa da juyin mulki ya ritsa da su, za ga mutane ne nagartattu masu ƙoƙarin wa kwatanta adalci wa mutanensu. Zai wahala kaga juyin mulki ya fada kan mutumin da yake azzalimi, zai wahala. To kai da kake fatan juyin mulki ya faru, to sai ma Najeriya ta fara dawa daidai, wannan addu'ar naka ta zo ta karɓi ka jawo mana. Eh? Tunda daman hankoransu shine duk mutumin da ya zama zai amfani ƙasa zai ci gaba, tunda Afirka ce ba su ta ci gaba. In ba haka ba ya kamata ka gane me yasa juyin mulki baya faruwa a ƙasashen Turai sai a Afirka. Kuma da wasu wawayen cikin mu. Eh? Yanzu wannan mutumin da ya shi Bazoum na Nijar ɗin nan. In ka ga duk wanda zaka tabbaya ɗaya biyu mutum ɗaya biyu uku, za ka ga ba a faɗin komai a kansa sai alkhairi. Kuma yunkurin da yayi, Allah dai kaɗai ya san me ke ƙasa ko? Eh, wannan kan mun ban ma Allah, amma dai muna magana ne da abin da ya bayyana. Amma abin da ya bayyana yake ɓoye hasashe ne da yawa. Allah shi kaɗai ya san gaskiya, sai kuma su wayanda suka yi abin. Ta amma ya kaga kalaman da yayi cewa zai janye, zai yanke alaka da ƙasar Faransa, waye mutuwa ya tashi, ai duk kaga abin da ya biyo baya. Da yin magana da yin ta da faruwan wannan ba a jima ba. Ba a jima ba. Saboda haka duk abin ka sa ido ka gani, duk mutumin da kaga an masa juyin, kalli kalli ƙasar Chadi, me ya faru shi ma? Ba kashe shugaban aka yi ba har lahira. Eh? Yaƙi ake fita da shi domin ya sawa wa mutanensa zama lafiya. Shugaban ƙasa da shi za a je a yaƙi.
Yana gaba, ko ba haka ba ne? Kawai lokaci guda sai muka ji labarin an kashe shi. Me ya faru? Me ya faru? Wannan ita ce magana da ya kamata mu lura da ita. Ƙasashen Afirka suna da buƙatar su haɗa kai, su san cewa duk abin da zai faru da wasunsu. Yanzu ba ana da ƙungiya ta ECOWAS ba? Ana da ita ta, amma me amfanin ƙungiyar? Me amfaninta? Tunda har ba za ta iya daƙile irin wa'innan fitintuna a Afirka, me amfaninta? Kaga akwai gyara har yanzu. Akwai buƙatar shugabannin Afirka sai sun haɗa kai. Mun wadatu da kanmu, mun yanke alaƙa. Ba faran da fa Afirka za ta zauna lafiya sai ran da Turawan mulkin mallaka suka cire ido a kanmu, sannan za a zauna lafiya. Su ne ke kunno mana wutan rikicin addini, su kunno mana rikicin kabilanci, duk wani abin da baka tsammani za ga an kunno mana shi. Ba dan kawai sai dan ka ku zauna lafiya, ku amfani da arzikin da Allah ya ba ku. So suke ko da yaushe su riƙa ganin ku a matsayin bayi, amma ko shakka babu arzikin da ya ba mu ya fi abin da Allah ya ba su. Kawai dai a mu ne mu zauna lafiya domin mu amfana arzikin, ba za a bari ba. Da saboda haka wannan abin da ya faru, muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya sanya in ma wani sharri ake nufin Nijar da ita, Allah, duk wanda suke nufin Nijar da sharri, Allah ka mai musu da sharrinsu. Allah ka ɗora mutanen Nijar a kansu. Allah ka zaɓo musu abin da kuma zai zama musu alkhairi a gaba. Allah ka kuma ƙara kare duk wannan fitinar. Mu dai kawai abin da muke wato ainihin nema, Allah ta'ala ya ba mu zaman lafiya, ba mu shugabanci na gari. Amma batun maganan fatan juyin mulki, to in ma an juya mulkin, suwa za su juya, kuma suwa za a sake danka ma? Kai ka sani ba ka da wannan dabba ba kake kiran ruwa, kai ba ka nemi lema ba kuma ka ruwa. Ba su fata alkhairi. Saboda haka wannan shine abin da za mu iya faɗa game da abin da ya faru a Nijar. Allah ya ƙara kare mu a Nijar, muna jajanta musu. Allah ya ƙara kiyaye wa ya aminta da mu. Wallahu ta'ala. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Yan uwa, barkamu da wannan lokaci. Muna yi wa Allah godiya da ya bar muna musulmi, Allah sa mu cika da imani. Roƙon addu'a ta musamman ga 'yan uwanmu 'yan ƙasar Nijar, kamar yadda labari yake ta yaɗuwa cewa an yi juyin mulki a ƙasar Nijar. So muna cewa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya zaunar da Nijar lafiya, Allah ya kwantar da hankalinsu. Kuma muna kira ga duniya gaba ɗaya a yi musu addu'a, musulmi mu musu addu'a, roƙon musu Allah Tabaraka wa ta'ala, Allah Ubangiji ya kare su da dukkan wata fitina, Allah ya zaunar da su lafiya. Muna kira ga malamai da shugabanni da sarakuna da malaman addini, ku haɗa kanku, da 'yan kasuwa, ku haɗa kanku, ku zauna ku fitarwa da ƙasar ku mafita da za a zauna lafiya. Abubuwan da suke faruwa a Sudan abubuwa ne marasa daɗi ƙwarai da gaske. Don Allah mu yi iya ƙoƙari kada mu bari ƙasar Nijar ta faɗa cikin yanayi na yaƙe-yaƙe da zubar da jini da tsayar da abubuwa. Don Allah a yi ƙoƙari a zauna lafiya. Kuma muna yi muku addu'a, muna roƙon muku Allah Tabaraka wa ta'ala ya kare ku daga dukkan wata fitina, duk abin da zai tashi hankalinku, duk abin da zai tsoratar da ku, duk abin da zai jefa ku cikin hali mara kyau. Muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala ya kare ku, ya kare rayuwarku, ya kare dukiyarku. Ina kira da babban murya musamman ga 'yan uwanmu 'yan Najeriya. Nijar 'yar uwanmu ce, Nijar maƙociyarmu ne, Nijar abokiyar kasuwancinmu ne da mu'amalarmu. Akwai buƙatar mu tsananta addu'a ga ƙasar Nijar, Allah ya zaunar da su lafiya, Allah ya zaɓa musu shugaba na ƙwarai da zai jagoranci ƙasar, da zai taimaki al'umma, zai ciyar da ƙasar gaba, ya ciyar da addini gaba, ya ciyar da kasuwanci, ya ciyar da dukkan abin da zai kawo wa ƙasar alheri da albarka. Muna addu'a ta musamman, kuma muna roƙon duniya a taimaka da addu'a ta musamman. Wannan ita ce shawara da muke bayarwa. Lalle ina jaddadawa da malamai da 'yan kasuwa Da 'yan siyasa da sarakuna da dukkan wani mai faɗa a ji, ku tsaya ku kira zama na musamman da gaggawa don a ba da shawara, kuma a ta addu'a a masallatai da dukkan wuraren ibada da addini gaba ɗaya. Allah ya zaunar da Nijar lafiya. Allah ya kare ku da dukkan faɗa fitina. Kada Allah ya jarabe ku da abin da ya jarabe ƙasar Sudan da shi. Muna muku fatan alkhairi. Allah kare mu da karewarsa. Allah ya zaunar da mu lafiya. Allah ya kiyaye mu. Ina kan hanya ina tafiya na samu wannan labari, muke ta addu'a. Allah mana mai kyau, Allah sa mu cikin imani. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.